Daidaitawa tsakanin Amurka da China akwai tankiya a tsakani. Sannan kuma rikici ya ƙara ɓarkewa a gabashin ƙasar Sudan. Da Allah mai sauraro, kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa.
Ƙoƙarin Amurka na sasanta tankiya tsakaninta da China na fuskantar tangarɗa sakamakon bambance-bambancen ra'ayi kan alkawarin da kowane ɓangare zai yi wa wani. Jami'an China da kafar yaɗa labaran ƙasar sun dage kan cewa shugaban Amurka Joe Biden ya yi wa shugaban China Xi Jinping alkawura da dama da Beijing ta bayyana a zaman wasu kudurori da ke bayyana yadda Amurka za ta yi mu'amala da China a hukumance. A ruwaito shugaba Xi yana faɗawa sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken sa'ad da ya ziyarci ƙasar a ranar 19 ga watan nan na Yuni cewa, "Ina fatar Amurka za ta tsaye da gemu kan matsayar da muka cimma ni da shugaba Biden a lokacin wata ganawa da muka yi a Bali ta ƙasar Indonesia, kuma ya tabbatar da hakan a aikace." Babbar kafar yaɗa labaran China ta Xinhua ta ruwaito Blinken yana cewa Amurka nata ɓangare za ta tsayu kan alkawarin da shugaba Biden ya ɗauka. To sai dai da aka nemi ta tabbatar da ko Blinken ya furta kalaman, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta nuna wa Muryar Amurka jerin hirarraki da Blinken ya yi bayan ganawarsa da shi a Beijing, kazalika da kuma jawaban da sakataren ya yi a bainar 'yan jarida. An gwabza kazamin fada a babban birnin ƙasar Sudan a jiya Talata, jajiberin babbar sallar Musulmai, bayan da rundunar tsaro ta RSF ta karɓe iko da babban sansanin 'yan sanda. Yaƙi a cikin birnin tsakanin rundunar soji a ƙarƙashin jagorancin Janar Abdul Fattah Burhan da rundunar tsaro ta RSF da ke ƙarƙashin shugabancin Janar Mohammed Hamdan Dagalo a yanzu ya karkata ne kan sansanonin soji. A lokaci ɗaya kuma a yammacin Sudan, yaƙin yana ƙara ƙazanta matuƙa gaya a Darfur, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi. Tun lokacin da yaƙin ya ɓarke a ranar 15 ga watan Afrilu, rundunar tsaro ta RSF ta kakkafa sansanoni a cikin unguwannin jama'a na birnin, yayin da rundunar soji kuma ta yi faman riƙe ikon wasu wurare a ƙasa, duk kuwa da ƙarfin kai hari ta sama da take da shi. Yayin da rundunar ta RSF take yaƙi domin karɓe ikon ɗaukacin birnin na Khartoum, miliyoyin mutane ne aka rutsa da su a cikin gidaje, duk kuwa da cewa suna cikin yanayin musayar wuta ba tare da wutar lantarki da ruwa ba a cikin matsanancin zafi. Gwamnatin Isra'ila ta ce ta ƙwace miliyoyin daloli na kuɗaɗen yanar gizo daga asusun ajiya da suka aika ko kuma suka karɓi kuɗi a cikin zargin ɗaukar nauyin wata ƙaƙƙarfar rundunar sojin Iran da kuma ƙungiyar mayaƙan Hezbollah da ke goyon bayan Iran a Lebanon. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya faɗa a jiya Talata cewa ya bayar da umarnin ƙwace shafukan kuɗaɗen da kuma tura kuɗin zuwa ga gwamnatin Isra'ila. Ya bayyana gagarumin aikin a zaman karon farko da Isra'ila ta auna ƙungiyar Hezbollah da rundunar juyin juya hali ta Quds ta Iran. Amurka da gwamnatocin wasu ƙasashe sun ayyana ƙungiyoyin biyu a matsayin ƙungiyoyin 'yan ta'adda, suka kuma kakaba musu takunkumin tsarin kuɗaɗe na duniya. A can baya ma Isra'ilar ta ƙwace wasu kuɗaɗe na yanar gizo mallakin shugabannin rundunar mayaƙan Hamas na Gaza a zaman wani sashe na binciken yaƙi da samar da kuɗaɗe ga ta'addanci.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Idan kuma kun taɓa alamar ƙararrawa, sai ku taɓa mana alamar like. Mun gode, mun gode.